Sai kuma addu'a ta biyu, ko in ce sirri na biyu, shine shi kuma ga wanda yake da wani abu yake so ya sayar da wannan abun, amma kuma ya zamanto abun nan ya ƙi kaman saurin shiga. A wani gida ne naka kake so ka siyar saboda kai wani buƙata, amma ya zamanto ba a samu masu siya ba, to za ka iya yin wannan aikin. Ko wani fili ne ya zamanto ake so a sai da shi kuma ba a samu masu abun nan ba, za a iya yin wannan aiki. Sannan a'a, kawai dai shagonka na kasuwa ne ma dai kayayyaki ba customers, to shi ma za ka iya yin wannan aiki insha Allahu. Shi ma wannan aikin ba wahala ne da shi ba. Aya Alƙur'ani ce, ga ta nan ta Suratul Ma'ida, Suratul Ma'ida aya ta 114, Suratul Ma'ida aya ta 114 ita ce: Ƙala Isa ibn Maryama, ƙala Isa ibn Maryama Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Wannan aya ita ce za a samu allo a rubuta ta. Allo za a samu ko takarda ma za ka iya samu ka rubuta, amma ba da tawwada adi, tawwada tamu ta zige da abin nan ba, da baƙin tukunya ko da gawayi, a'a ba ita ba. Za ka je Islamic chemist ka ce su baka za'afaran na gari. In aka baka za'afaran na gari, sannan a baka miski shi ma na gari, sannan sai a baka ma'ul ward, ruwan wardi shi kuma. To in ka zo sai ka ɗan ɗebi wannan za'afaran ɗin, shi ja ne, sai ka zuba, sai ka ɗebi shi ma miski ɗin nan ɗan kaɗan sai ka zuba, sai ka ɗebi kuma ruwan ma'ul ward ɗin nan sai ka zuba, ka jujjuya, tunda shi ruwa ne shi kuma ka zuba ka ɗan jujjuya, ka jujjuya, za ka ga yayi ja, yayi ja haka. To sai a dinga dangwalar wannan ruwan ana rubutawa. Qala Allahu, qala Isa ibn Maryam Allahumma anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Zaka rubuta ta ne adadin ayar da take kan ayar. Shine aya ce, idan ka duba za ga aya ce ta 114, to za a rubuta ta ƙafa 114. Idan aka rubuta ta ƙafa 114 sai a wanke. Idan ka wanke ruwan rubutun, ba wai da yawa za a wanke ba, a wanke da ruwa daidai daidai gwargwado haka. To shikenan, wannan ruwan sai ka je sai a samu shi wannan abin da ake so a siyarwa sai a yayyafa. Idan fili ne sai ka je sai a yayyafa a filin, a yayyafa a filin. Idan kuma gida ne shi ma sai a je a ɗan yayyayyafa a jikin bangon gidan haka, ko gona ce ko mota ce, sai a je sai a ɗan yayyayyafa a kan motar da cikinta. Hakanan idan shagonka ne na kasuwa, to za ka iya ka sa a cikin ko da wata roba ce ko abin nan na feshi, wanda sai a dinga ɗan feffesawa a cikin shagon, saboda ko idan kayan ba sa son ruwa haka, ya zamanto in an yayyafa ruwan za su jiƙe, to sai a sa a cikin abin feshi da kaman irin za a dinga fesa shi kamar Sheltos, a feffesa, a feffesa. Wannan sirri shi ma mujarrabi ne sosai da sosai. A jarraba shi, insha Allahu za a samu biyan buƙata. Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya biya mana buƙatunmu alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama.